Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani kuma kuke gani, Allah ya yi ma wato darakta Nura Mustapha Waye rasuwa yau da safe, wanda za a yi jana'izarsa yanzu insha Allahu. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya sa halin shi na gari ya bi shi. Mu dai mun sani Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, kuma mun sani cewa annan masana'anta yana ba da gudunmawa mai ƙarfi ta ɓangaren directing na fina-finan da suka dace, wa'inda kuma fina-finan da yake directing yawanci zaka ga da yawansu ba fina-finan banza, fina-finai ne waɗanda suka shafi al'ada, addini da sauran abubuwan da za a kawo wanda za su faɗakantar da mutane, su nishaɗantar da su ta ɓangaren da ba za a samu matsala ba, ko kuma a ce an yi wani abu wanda bai dace ba. Muna farin ciki da irin haka, kuma nan muna alfahari da shi. Sannan kuma muna ƙara roƙa masa gafara a gurin Allah subhanahu wataala da ya gafarta mashi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta, ya kuma sa aljanna makoma a gare shi, ya kuma haɗa shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar gobe kiyama, kamar yadda yake nuna san shi. Mu dai mun san cewa Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, sa'annan kuma mutum ne wanda yake da yawan san ambaton manzon Allah, kuma a koda yaushe yawancin za a ga hotunan da yake ɗauka, za a ga da yawan postin shi za a ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda a koda yaushe yana nuna kusancin shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Allah ya rahamshe shi. Ita ma Ladidi Fage, Ubangiji Allah ya gafarta mata da sauran magabatan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta ga baki ɗaya. Idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon gyara halayen mu waɗanda ba nagari ba, nagari kuma Allah ka sa su bi mu. Ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu gabaki ɗaya. Da fatan za ku bi shi da addu'a ta alkhairi. Mun gode.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi ma wannan bawan Allah Nura Mustapha Waye rasuwa. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomar shi. Halayen shi na gari ya bi shi. Allah ka haɗa shi da mala'ikun rahama. Ya Allah, ka shayar da shi ruwan alkausara. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ya Allah. Ya Allah, halayen shi na gari Allah ka sa ya bi shi ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka amsa baƙuncin shi ya Allah, ka haɗa shi da mala'ikun rahama. Ya Allah, yanda yake nuna soyayyar shi ga annabi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ya Allah. Ya Allah, ka haɗa shi da annabin rahama ya Allah. Ya Allah, ka kai haske kabarin shi ya Allah. Ya Allah, ka shayar da shi ruwan alkausara. Wannan bawan Allah halayen shi na gari ne. Mutumin kirki ne, ba ruwan shi da kowa, baya faɗa da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Bilkisu, wacce aka fi sani da Bilkisu Mace. Ya Allah ya ji ƙanka, Nura Mustapha Waye. Ladidi Fage, Allah ya ji ƙanki ya muku rahama. Allah ya kai haske kabarinku. Ba zan taɓa manta da ku ba. Nura Mustapha Waye, ba zan manta ba. Ranar haɗuwarmu da kai a Kano da ƙarshe, da ka dinga faɗa mun gaskiya, kana mun faɗa akan wasu abubuwa. Gaskiya na gode sosai. Allah ya maka rahama. Allah ya ji kanka. Ban san ma me zan ce ba, saboda mutuncin shi da kirkin shi ya ma wuce misali. Ba a ce ba shi da matsala ba, kowane ɗan adam yana da matsala a rayuwa, amma ne mutuncin nashi sai ya danna nashi matsalar ma, ba ma a ganin ta. Allah ya ji kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Y Soja Editor. Ina miƙa saƙon ta'aziyya na ga 'yan uwana, abokan sana'ana na Kannywood gabaki ɗaya da kuma al'umman duniya gaba ɗaya. Wannan bawa da ya rasu, daraktan mutumin kirki Nura Mustapha Waye, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Allah ka fi mu san cewa wannan bawa naka mutumin arziki ne. Kamar yadda ya saba kuma kowa ya san cewa mutumin arziki ne. Allah wa'annan halayen nashi na gari, Allah ya sa ya bi shi. Allah ya sada shi da masoyin shi.